Ita ma ɗin wannan ta kasance tana ɗaya daga cikin masu bibiyar wannan shafi mai albarka, wanda ita ma ɗin ta yi bayani akan buƙatar da take akan dukiya, muka fitar masa da adadin sefa na miliyan 15 kamar da kuke gani. Ta ce aurenta za a yi ne insha Allah rabbi, to kuma ba ta da kuɗin da za ta yi kayan ɗaki, ba ta da iyaye insha Allah rabbi, wanda ta yi mana bayani insha Allah rabbi muka yi mata ingantaccen ƙarin bayani kuma aka gabatar mata da aiki saboda ta samu ta siya turare, saboda muna aiki ne da turare kamar da kuka sani kuma kamar da muka saba, saboda wanda muke aikin da su sun sani insha Allah rabbi. Kuma duka aiki a cikin minti 30, minti 40 an riga an yi an kammala shi. Kuma duk inda mutum yake a faɗin duniya, muddin Allah subhanahu wa ta'ala ya sada shi da bidiyoyin mu masu albarka insha Allah, to zai iya ɗaukar namba ya zo ya mana magana a WhatsApp domin ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi. Wani bawan Allah aure yake so ya yi, wani bawan Allah gida ne yake so ya mallaka, wani abin hawa yake so ya mallaka, wani bawan Allah wata tafiya yake so ya yi ba shi da kuɗi, wani bawan Allah yana son ya taimaka wa 'yan uwan shi ba shi da kuɗi, wani bawan Allah ya fi shekara 5 baya gida, to amma kuma bai tsira da abin da zai iya dawowa domin ya kafa kansa ba, domin ya kafa wannan kasuwanci a gida, a gidan shi ko kuma a gidan unguwarsu ko a garinsu, wanda hakan yana damun mutane cewar sun tafi neman kuɗi shekara da shekaru su ba su dawo gida ba, kuma suna ta fafutukan abin da za su samu wanda idan sun dawo gida za su buɗe kasuwanci domin ci gabansu, ci gaban iyalansu da 'ya'yansu da kuma samun daidaito da kusanta ga iyalinsu insha Allah. To duka sai ku kwantar da hankali, musamman mutane wanda suke barin ƙasashe su tafi ƙasashen wasu neman kuɗi insha Allah. To wannan dama ce ta same ka, ta same ki, kuma insha Allah rabbi nan take a cikin sauƙi za a gabatar da mutum aiki wanda zai je ya kasuwanci, ya kafa kansa, ya samu ya yi wasu hidindimu insha Allah wanda ya daɗe yana burin ya yi amma kuma Allah bai ba shi dama ba. To wannan ma dama ce kamar da kuke gani insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniya za ka iya ɗaukar namba ka zo kai mana magana a WhatsApp insha Allah domin ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi. To dai kamar ne kowa da kowa fatan alkhairi, musamman mutanen mu na Nijar, Libya, Kamaru, Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia, Kenya, Cote d'Ivoire, Algeria, Mali, Togo, Kwatano, Abu Dhabi da sauran ƙasashe da sauran al'ummar jama'a mafi mu na faɗin duniya. Za a ɗaukar namba a zo a mana magana a WhatsApp nan take a cikin sauƙi. Duka mai kowa da kowa fatan alkhairi.